Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigo da kafar dama, kuma kwarewan shi ya nuna a wayannan zabanni da aka yi. Kuma ya tabbatar da cewa dukkanmu kowa ya sa hannu ya ɗaure ɗamara an yi ma jam'iyyar mu aiki a wannan karon ba. Zaben da ya kawo shugaba Bola Ahmed Tinubu, ai mun ga jihohin da gwamnonin jihohin ba su ci zaɓe ba. Mun ga zaɓen da shi shugaban ƙasa mai ci yanzu a jihar Lagos bai ci ba. Shugaban jam'iyya a lokacin a jihar shi bai ci ba. Bijin campaign na wannan lokacin jihar shi ya faɗi. Sannan gwamnoni nawa suka rasa kujerun Senate, gwamnoni nawa suka rasa kujerunsu na komawa? Saboda haka wannan duk ba maganan gaskiya ba ne.
Honorable Zainab Abubakar Ibrahim, mataimakiyar shugaban mata na jam'iyyar APC na ƙasa a tarayyar Najeriya. Kina ɗaya daga cikin waɗanda suka je duba yadda zaɓe ke gudana a jihar Imo da ke kudancin Najeriya.
Kwarai da gaske.
To, ya kika kalli yadda zaɓen ya gudana?
Eh to, zaɓe a Imo, a zahirin gaskiya ban taɓa tunani ko a mafarki za a yi irin zaɓen da aka gudanar a Imo a wannan karon ba. Ganin cewa akwai masu fafutukan ra'ayin IPOB a Imo, akwai matsalolin tsaro da kuma sauransu. Amma an yi zaɓe lafiya, an gama lafiya, an kaɗa ƙuri'u lafiya, an ƙirga lafiya, an tantance su lafiya, an faɗi sakamako lafiya, sannan kowa ya ci gaba da harkokinsa lafiya a jihar Imo. Wannan ya ba da mamaki matuƙa, sannan ya nuna cewa wasu labarai da ake ji a social media sai a yi hankali da su, a dinga tantance su. An yi zaɓe tsakanin 'yan takarkaru na jam'iyyu daban-daban. Ɗan takarar jam'iyyar APC, wato gwamna wanda yake kan gado, Gwamna Hope Uzodinma, ya lashe zaɓe da ƙuri'u 540,308. Ɗan takarar jam'iyyar PDP ya zo na biyu da ƙuri'u 71,503. Ɗan takarar jam'iyyar Labour Party ya zo na uku da ƙuri'u 64,081. Saboda haka hukumar zaɓe ta yi declaring din ɗan takarar jam'iyyar APC a matsayin wanda ya lashe zaɓe a zaɓen jihar Imo da aka yi da kusan kashi 80 cikin ƙuri'un da aka kaɗa.
To, kawo yanzu, tunda har yanzu kina jihar Imo, ba wani ƙorafi kamar daga sauran jam'iyyun da suka yi takara?
Eh to, ba za a rasa ƙorafi ba, domin abin da siyasa ya gada kenan, wanda ya faɗi zaɓe komin nauyi da ƙarfin faɗuwan shi zai ɗan so shi ma ya tashi ya ɗan hubasa ya nuna cewa abin da ake cewa na taburman kunya da hauka, ko kuma a ce ya ɗan yi borinsa na hauka don rage wasu irin alamun kunya ko wani abu. Wannan duka ba abun da bai saba faruwa ba ne a bayan an faɗi sakamakon zaɓe.
Wannan kusan shine karan farko da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gudanar da zaɓuka irin waɗannan. Ya za ki bayyana samun ludayinsa?
Juma'a mai kyau tun Laraba ake ganinsa. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ƙwararren ɗan siyasa ne wanda ya daɗe a siyasa, ya riƙe mukamai daban-daban a siyasa, har gashi yanzu shine shugaban jam'iyyar APC ta ƙasa. Kuma wannan mu mun tabbatar da cewa in ba a samu ƙarin yawan jihohin da APC take riƙe da su ba, insha Allahu ba zai ragu ba. To wannan kaga nasarar da jam'iyyar mu ta samu a wannan zaɓe na jihohi uku da aka yi, mun lashe jihohi biyu, zaɓe mai tsafta kuma aka yi, sakamako mai tsafta aka faɗa. Wannan ya nuna cewa insha Allahu Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shigo da kafar dama, kuma ƙwarewan shi ya nuna a wayannan zabanni da aka yi, domin kuwa ya ba dukkan 'yan takarar jam'iyyarmu na APC cikakken goyon baya da haɗin gwiwa, kuma ya tabbatar da cewa dukkanmu kowa ya sa hannu ya ɗaure ɗamara an yi ma jam'iyyarmu aiki. Yanzu haka da nake maka magana ina Owerri, mun raba kawunanmu da cikin jihohi uku da ake zaɓen nan, kowanmu ya yi kwanaki ba ƙasa da 10 ba a jihohin nan domin mu tabbatar da cewa jam'iyyar mu ta samu nasara.
To, Honorable, a ƙarshe, a gefe guda kamar su masu fashin baki kan al'amuran yau da kullum suna cewa wannan sakamako bai zo musu da mamaki ba a yanayin siyasan ƙasashe na Afirka, musamman Najeriya.
Ganin cewa dukkanin jihohi biyun nan da suka lashe, dama jam'iyyar APC ita ce ke mulki, ita kuma jihar da ita ma PDP ke mulki ta lashe. Wato abin duk ma kan wanja ce kawai, abu ne wadda kowa yana gwada ƙarfinsa. Ya za ku yi ku 'yan siyasa ku fita daga wannan zargi?
A'a, duk wanda yake irin wannan zargin yana mantawa ne cewa shi harkar rayuwa ba inda ba ta zuwa, ba ta yanayin da ba ta bullowa. Zaɓen da ya shige a 2023 ɗin nan, zaɓen da ya kawo shugaba Bola Ahmed Tinubu, ai mun ga jihohin da gwamnonin jihohin ba su ci zaɓe ba. Mun ga zaɓen da shi shugaban ƙasa na kan shi wanda mai ci yanzu a jihar Lagos bai ci ba. Shugaban jam'iyya a lokacin a jihar shi bai ci ba. Dijin campaign na wannan lokacin shi jihar shi ya faɗi. Sannan gwamnoni nawa suka rasa kujerun Senate, gwamnoni nawa suka rasa kujerunsu na komawa. Saboda haka wannan duk ba maganan gaskiya ba ne. Shi al'amarin zaɓe babu yadda bayi zuwa. Wannan karon an samu cewa jam'iyyar APC ta lashe Imo, jam'iyyar APC ta lashe Kogi, jam'iyyar PDP ta lashe abun nan Bayelsa. Wannan ba shi ne yake nuna cewa in za a sake yin zaɓe kuma haka za a sake samu ba. Yawwa, saboda haka wannan duk maganganun banza ne.